يصنعون.
Wa iza qara'ta, yayin da zaka fara karanta alqur'ani, fasta billahi, ka nemi tsari gurin Allah ya kiyaye ka, mina shaytani, daga shaytan, arrajimi, mai jefa kokonto a zakatan makaranta, abin jefewa daga rahama. Wa iza qara'ta alqur'ana, yayin da zaka fara
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi daga Baqara.
Na'am.
Je mun ajiye ƙarshen aya ta 72 a cikin wannan sura mai albarka, aya ta 74.
Na'am.
Yau insha Allah za mu tashi farkon aya ta 75. Muna roƙon Allah ta'ala ya sa muna albarka cikin karatunmu da sauraronmu duka. Muna roƙon Allah ya sa makarantar ta zama hanya ce ta tsiranmu duniya da lahira. Ya sa wannan makaranta ta zama hanya ce ta ci gaban musulunci da musulmai. Muna kuma roƙon Allah ta'ala ya cire mana riya cikin dukkan aikinmu na ibada, ya sa mana ikhlasi, ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu. Muna roƙon Allah yini kiyama ya tara mu gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi ya jagorance mu zuwa jannatul firdausi, amin. Jiya muna nan inda Allah ta'ala yake bayyana mana yadda Allah ta'ala yake nuna wa wato kafiran Makka girman aiko musu da Annabi sallallahu alaihi wasallama, su gane su fahimci cewa Allah ya so su ne da rahama, ya so su ne da alkhairai na duniya da na lahira. Shi yasa ya aiko musu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, dan garinsu, ɗansu a cikinsu. Sannan kuma ya zo yana magana da harshensu na Larabci. Sannan littafin da aka ba shi ma aka sauko da shi littafin da harshensu na Larabci. Wannan duka darajarsu ce, sharafinsu ne duka, wannan ɗaukakarsu ce, amma kuma suka ƙi su gane haka. Insha Allah ta'ala ya ce ba su san annabin ba ne, shi yasa suke faɗin maganganun da suke faɗa a kan shi. Sannan ƙarshe Allah ta'ala ya ce ai saƙon da ka kawo musu da suke neman cewa in kuɗi ne za su tara maka, in mulki ne za su baka, ba mulki ne a gabanka ko kuɗi ba, a'a, fa karaju rabbika khairun.
Na'am.
Alherin da Allah ta'ala ya tanada maka na lada da arziki da sakamako, to ya fi nasu da ya fi na duniya gaba ɗaya.
Na'am.
Sannan Allah ya tabbatar wa Annabi cewa lalle mun yi shaida kai ka kira su zuwa ga hanya madaidaiciya, kuma kana kiran sauran jama'a. Sai ya su kafirai ba sa yin imani da yinin kiyama, kuma sai zama suna bauɗewa daga hanyar da kake kiran su zuwa gare ta. To jiya sai muka ajiye a nan.
Na'am.
Ci gaban karatunmu yau sai Allah ya ce walau rahimnahum, ko da mun ji kansu, wa kashafna, mun yaye, ma bihim, abin da ke gare su, min durrin, na cutar da ta sauko musu, ita ce alju, yunwa, asabahum, da ta shafe su. A ɗan rage mana sautin, yayi ƙara da yawa.
Na'am.
Da ta shafe su bi Makka, a Makka, 7 sinin, na shekaru 7.
Na'am.
Wato lokacin da aka yi hijira aka koma Madina, su kafaran Makka sai suke fiddo hanyoyi da yawa da za su cutar da musulunci da musulmai, ta koya ba sa so addinin nan ya ci gaba. To sai Annabi ya ce, ya Allah, a ɗan hora mun su da yunwa mana, a ɗan saki yunwa a Makka ta ɗan girgiza su, ta saita su.
Gaske.
Ka san yunwa tana saita ɗan adam. To shine sai Annabi ya roƙi Allah cewa a ɗan saita su da yunwa. Da shi ne sai aka ɗauko wani fari aka ɗaura musu, aka ɗauko wata yunwa aka jarrabe su da ita, sai da ta kai kafaran Makka duk wani abu da yake na ganye sai da suka cinye shi.
Hatta irin shimfiɗa nan da suke raƙumi da ake sa ciyawa a ciki, ita ma sai da suka shiga farke ta suna dafa ciyawar su cinye saboda yunwa. Yanzu nan za su ci kuma yanzu nan cikin zai rarrake. Idan suka daga kansu sama sai su ringa ganin hayaki, kuma ba hayaki ba ne, kawai yunwa ce ta ci ƙarfinsu. To sai suka zauna suka tattauna a junan suka ce, to wai wannan masifar daga ina take ne? Su kansu kafirai ne fa, amma sai suka ce wannan matsalar ba mai warware mana ita sai Muhammadu. Saboda haka maza a san yadda za a yi. Sai aka ce to ai Muhammadu baya Makka, yana Madina. Suka ce to ba dole a bi shi ba, dole a je a nemi inda yake a kai mar kuka, matsala ta kai matsala, shine kaɗai zai warware wannan matsalar. To shine sarkinsu a lokacin yayi hawa, ya ɗauko su mutane suka zo har Madina, suka zo suka samu Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi ya karɓe su, ya musu diyafa, duk abin da ya kamata a yi wa bako ya yi musu. Sai suka ce to abin da ya kawo mu, mun san kai mutum ne mai tausayi, kuma kai kullum kana cewa Ubangijinka ya aiko ka ne don ka zama rahama ga talikai. To ka san ne kuma abin da ya faru a Badar, Allahnka ya kashe mana mutane a Badar da takobi, su mala'iku duk sun zo sun yi aiki, duk wani babba a Makka ka san babu shi. Sai ce to yanzu kuma Allah yana aiki ta ƙasa, yara da mata suna nan, yara da mata suna nan suna mutuwa da yunwa, yanzu da yunwa yake kashe mutane a Makka. Saboda haka kai ne kaɗai za ka gaya mara yaji. Saboda haka wannan tausayin naka ya kamata a tausaya wa bayinka da suke Makka nan, ‘yan uwanka da suke Makka nan suna mutuwa da yunwa. Saboda haka a san yadda za a yi Muhammad. Sai annabi ce wannan ce matsalar ta kawo ku? Suka ce eh. Sai ce ba komai, zan roƙi Allah kuma Allah zai yayi. Shikenan magana kenan an gama. To shine a nan Allah ta'ala bayan an yi din sai Allah yake gaya wa annabi ɗabi'ar su kafirai din. Sai Allah ya ce walau rahimnahu, ay ya rasulullahi, ko da mun ji kansu, wa kashafna ma bihim min durrin, mun yaye musu yunwar da muka ɗaura musu ita, lalajju fi dughyanihim, za su dawo ne su ƙara kutsawa su tafi cikin wannan girman kan nasu. Fi dughyanihim, cikin wannan ɓatata su za su shiga ne, ya mahun suna kai kawo, ya taraddadun, su kai su kawo a cikin wannan batar. Yunwar ba za ta, in an yaye din ba za su gane cewa Allah ya daura ne don su gane su dawo ba, a'a kawai za su ci gaba ne wannan su kuma. Sai Allah ya ce
ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون.
Sai Allah ya ce walaqad akaznahum bil azabi, ai haƙiƙa mun riƙe su ne da azaba ta yunwa. Bil azab anai alju, yunwa ita ce alju.
نعم. نعم.
Allah ya ce famastakanu, amma kuma hakan bai sa sun kaskantar da kansu ba. Famastakanu ai tawadu'u li rabbihim, ba su sun koyar da kai ga Ubangiji ba duk da haka fa. Wa ma yatadarra'un, kuma ba su zo sun nuna su sun gajiya, yargabuna ila Allah, a ce su zo su nemi su nuna kwaɗayin su gurin Allah biddu'a, sai addu'a su koma wa Allah. A'a kawai sai suka shantake suka ci gaba da abin da suke na asha. Na
حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون.
Ashe kaga kenan idan Allah ya jarrabe bayinsa da babu, to so yake a kaskan da kai a dawo gurin shi. In kaga an ɗaura ma wani abu, to Allah yana so ne ka gane, ka bar wani abu da kake mara kyau ka dawo gurin shi.
نعم.
To shi yasa a nan ya ce Wa ma yatadarraquna ay yargabuna ila Allah. Kenan idan abin ya faru, Allah yana son in za a nema a yi kwaɗayi, to a nema a yi kwaɗayin gurin shi, a koma gurin shi, shine zai saita abin. Sannan sai ce mala ya ce biddu'a'i, kuma ana son addu'a ne. Kenan ashe kaga yanzu tunda wannan ya nisar da mu, kenan duk halin da ɗan adam ya shiga, me ya kamata yi? Addu'a kenan. Duk halin da ɗan adam ya shiga, kowane kawai ya addu'a. Allah yana jin shi, kuma shi Allah in kana roƙonsa ɗin to daɗi yake ji.
Gaske.
Ɗan adam ne ɗan uwanka, in ka roƙe shi, in kai cika yawan roƙonsa zai fushi, amma shi Allah in baka roƙonsa ne sai ya fushi. To saboda haka ƴan uwa, kar mu manta da addu'a. Akwai addu'ar da take jalabi ce, dafa'i ce, ita ce hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Shi yasa kullum muke ba da ita 450 ɗin nan.
Na'am.
A Maulana Shehu Tijjani radiyallahu anhu ya ce akwai buƙatar kowanne mutum ya riƙi 450 ɗin nan a kullum. Ka yi 450 in za ka iya, kuma ka yi da safe, ka yi da yamma. Son samu kuma ka linka ta sau uku. 450 in ka linka ta sau uku shine zai baka 1350. To ka daure kullum ka ringa 1350 ɗin nan. Wasu malamai suka ce in za ka iya, ka yi da safe, ka yi da yamma. Idan ka yi 450 ɗin nan, ko kai namiji ko ke mace, ko babba ko ƙarami, to za ka samu wani tsaro ne na musamman, kuma za a buɗa maka wasu ƙofofi na arziki na musamman. Allah zai tsare ka, Allah zai tsare ka daga dukkan musiba kowace iri ce. Sannan kuma Allah zai buɗa ma ƙofofi na fatahi ta inda ka sani da inda baka sani ba. Sannan in ku kai linka so uku na kai 1350, malamai suka ce ba kai ba, wanda ya ido huɗu da kai ma sai Allah ya kiyaye shi, ba wai kai da kai ɗin ba tukuna. To saboda haka ƴan uwa, kar mu manta da addu'a. Addu'a tana da muhimmanci a rayuwa. Kar mu batta, mu koya, mu koyar da iyalanmu, mu koyar da ƴaƴanmu. Mutum ya riƙi addu'a shine zai sa rayuwarsa ta yi albarka, cikinsa da wajensa kuma sai albarka, sai ga mutum ya gama lafiya. A rayuwa irin ta yau, ka gama lafiya ma arziki ne babba. Ka yi harkar ka gama lafiya ƙalau, ka koma wa Allah ƙalau, wallahi ba ƙaramin arziki ba ne. Abubuwa da yawa wanda za su shafi rayuwarka, ko su shafi imaninka, ko su shafi tauhidinka ma. To amma duka in ka tsaya da wannan addu'ar, dafa in ka ce jalabinka ne, jikinka zai zauna lafiya, rayuwarka ta zauna lafiya, imaninka ya zauna lafiya, tauhidinka ya zauna lafiya, sanka da annabi ya zauna lafiya. Saboda haka ƴan uwa, kar mu manta da addu'a. Addu'a tana da muhimmanci a rayuwa. To shine a nan ya ce ai ba su dawo wa Allah sun yi addu'a ba, sai suka ci gaba da barnarsu da suka saba. Sai Allah ya ce hatta iza fatahana alaihim, har lokacin da ibtida'iyya ce wannan hatta din, hatta har lokacin da iza fatahana alaihim muka buɗe a gare su baban wata ƙofa za azabin, ma'abuciyar azaba, shadidin mai tsanani, huwa yawmu badrin, shine ranar Badar, bil qatli, dukka sai muka kashe 70, aka kama 70. Allah ya ce izahu, sai ga su kuma fihi, a cikin wannan ɗin kuma sai suka zama mublisun, suna ɗebe tsammani daga dukkan alkhairi. Ayi suna kulla khairin, sun ɗebe tsammaninsu daga dukkan alkhairi. Ma'ana idan musiba ta shafi ɗan adam, to in aka kai shi bango sai ya dawo ɗebe tsammani daga duk wani alheri ma kuma sai ga shi da alheri gaba ɗaya kamar sun yanke ne kawai. To ba haka ake buƙata ba, a'a, da an tsabure ka ɗin nan to so ake ka wayoyo ka dawo gurin Allah. Sai Allah ya ce
وهو الذي أنشأ لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine ubangijin da ansha'a, ai ma'ana kalaka, lakum sam'a, shine ubangijin da ya halitta muku ji, bi ma'ana In baka san ji ba, sai ce al-asma, shine ji, abin da kake ji ɗin nan shine ya halicce shi. Nan yana so ne ya ƙara nuna wa mutane baiwa Allah ta'ala yi wa halittarsa, wanda daga wannan baiwa ya gaya mana yadda halicce mu a baya ko? To a nan kuma sai yake maganar halittar ji. Shi ji, in aka ce ji, kaga ba za ka gan shi ba kuma ba za ka iya taɓa shi ba. Amma kunne ba, za ka gan shi kuma ka taɓa shi. Kowa yana da kunne. In ba ka ga naka ba, za ka ga na ɗan uwanka, shi ma ya ga naka. Tabbacin cewa kana da kunne shine sai ka kalli ɗan uwanka halitta, shine za ka gane cewa ai yadda yake da kunnuwan nan, ni ma haka nake da shi. Kaga za ka gane kana da su kenan. To amma yanzu maganan a nan ana magana ne akan ji. Ji, kunnanka da yake ji. Yanzu ai muna magana, ana mana karatu, muna ji. To amma da me da me suke haɗuwa sai jin ya shiga sai ka ji shi, baka sani ba. Shi yasa kawai shi Allah sai ambaci abin da sunan ji. Sauraro ji, ka ji ɗin ba ƙaramar baiwa ba ce. Shi ya saka sai ya kunnen daban, sai jin shi ma daban. Shi yasa za ga wani mutum gashi zam da kai da kunnuwa, in kamar misali faɗin kunnen za a ɗauka ma ƙilan nashi ya fi naka, amma kuma sai a ce baya ji. Ashe kenan kaga ba kunnen ne mai ji ba, a'a, kunnen wata ƙofa ce wadda Allah ya ta, ita ma halitta ce, amma wani abu mai suna ji ɗin shi ma halitta ce mai zaman kansa. Saboda haka uzunu daban, sam'u daban, kunnen daban, shi ma kuma jin shi ma daban ne. To shine a nan Allah ta'ala yake gaya wa bayinsa cewa kar ku manta ba, Ubangiji Allah shine wanda ya halitta muku ji, ya sa muku shi a cikin kunnen, sai kuke jin abu, in an yi magana sai ku ji. Kuma wajen jin sai zamana kowane abu in ya zo yanayi da zaka ji shi daban. Idan magana ce ta ɗan adam, yanayin sautin yadda zai zo maka daban. A shi ɗan adam ɗin ma in surutu yake, yadda zaka ji surutun daban. Haka kuma za ka iya fayyace wannan muryar na ɗan uwanka ne namiji, wannan kuma murya ce ta ƴa mace. Yanzu duk muna lura da wannan kuwa? Jinka kawai fa zai zuƙo maka da ɗan uwanka namiji yayi magana kawai sai ya zuƙo ya tace ya gaya maka cewa wannan muryar ta namiji ce. Idan mace ta yi magana kuma sai ya zuƙo muryar mace da ya sa a kunna, sai ya tace, sai ya sanar da kai cewa wannan muryar fa na ƴa mace ne. Haka kuma zai iya fayyace maka muryar babban mutum, zai iya fayyace maka muryar ɗan ƙaramin mutum, zai iya fayyace maka na jariri in yana kuka, sai ka gane wannan kukan na jariri ne. In babba yana kuka sai nuna maka wannan kukan na babban mutum ne. Haka kuma in dariya aka yi, wannan jin shi zai karɓa sai ya nuna maka cewa wannan sautin da ya ji kuma sunan shi dariya. Muna gane wannan duka? To wannan duka wai ta nan ne za ka gane ƙudura da irada ta Allah ta'ala. Kuma sannan inda karatu ake yi, zai karɓi muryar karatun kawai sai ka ringa jin shi kuma wani sauti ne daban na musamman. To haka Allah ta'ala ya halicci jin sai ya sa maka, sai kake karɓa da shi kuma sai kake bambance jiye-jiyen. Kowane ji kuma sai in ya shiga zai fayyace maka, ya nuna maka wannan jin sautin kaza ne. Inda za a ɗau ƙarfe da ƙarfe a buga, to sai ya baka sautin wani ƙara ne, an haɗa wasu ƙarafuna guda biyu ne an buga, sai fayyace maka sai ka gane kai tsaye. To haka dai Allah ta'ala ya halitta ya saka. To shine yake nuna mana cewa wannan jin fa Allah shi ya halitta kuma ya sa mana. In baka sani baka sani, ita ce kawai magana. Sai Allah ya ce wal absara, sannan kuma shine ya halicci gani sai ya sa idanu. Shi ma idan daban, ganin daban. Idan in ka kalli idan ɗan uwanka ka san kai ma kana da shi, shi ma ya kalli naka ne zai gane yana da shi. Haka ne ba? To yanzu sai ka nutsu ka yi tunani da meye da meye suke haɗuwa sai ka yi ganin. Da me da me suke haɗuwa ganin ka samu ganin.
Ta yadda za a gane haka, za a ga wani gashi idanun gashi, in girman ƙwayar idan ne ma kila ya fi naka, amma Allah bai samar ganin ba, sai a ce ai wane duk idanun da kake gani a buɗe gare baya gani da su. Akwai irin waɗannan. To aya ce Allah ya ajiye ai. Kai da me da me suke haɗuwa kai ganin baka sani ba, kawai da sai dai kaga kana gani, kuma ganin ma na rana daban, na dare daban. Ganinka a duhu kalarsa daban, ganinka a cikin haske kalarsa daban.
Na.
‘Yan uwa, wannan fa ni'ima ce.
Gaske.
Yanzu inda a ce da jinka da ganinka sai ka sa data, ya kake gani? A ce he ka sai data ka sa. Ko ba mu gane wannan ni'imar ba? Amma Allah kawai sai halitta ya sa mana, ya bar shi kawai. In kana so ka kwanta ka yi bacci, ka rufe idanunka, ka yi tabbacinka, kana farkawa kana buɗe ido kawai sai ganin kuma ya dawo, sai ka ci gaba da gani. Ba maganan data, ba maganan batir ɗinka ya yi lu, ba maganan in ganin ya samu wani ɗan kwanaki sai ka je ka jona caji, sai ka zauna ka jona caji a idonka, batirin idonka ya caju, ko kuma batirin jinka sai ya caju tukuna, ka jona ka zauna kamar awa 2, 3, 4 kafin ya cika, saboda kar ya low, kar ya shut down. Amma kawai Allah ya bari. Kai yanzu inda a ce da jinmu da ganinmu sai mun sa data ko kuma sai mun yi cajin batirin ido da gani, ya kake gani rayuwa a irin Nigeria za ta yi ne? Wutan neman nan? Ba service wallahi, ba network. Ba network. To shi ya saka Allah ta'ala da ya yi maka sai ya liƙa maka. To wannan ka gane cewa ni'ima ce. Ni'ima ce ta gasken gaske. Akwai wani bawan Allah, annabi ya ce a yinin kiyama sallallahu alaihi wasallam za a kawo mutumin, sai Allah ya dube shi ya ce wannan bawan nawa a kai min shi aljanna dan rahamata.
Gaske.
Sai ce Allah dan aiki na ne. Saboda shi yana gani ya kwashi shekaru yana ibada, kwana sallah yini azumi, kwana sallah yini azumi, na filfilin dare, ibadodi mai yawa yake ga ya tara. Sai ce Allah dai ibada ce dai, yadda in daɗe ina ma ibada Allah kuma ka ce kuma dan rahamar ka ya Allah, a dubi dai aikin nan nawa Allah. Sai Allah ce to shikenan, bari a bincika, ai mai sauƙi ne. Sai Allah ya ce ya haɗa shi da mala'ika, sai ya ce ka caje min shi ni'imomin da Neymar, ni'imomin da Neymar, a ciro ni'imomin a tara musu, sai a kawo aikin da yake ji da shi. Idan ya biya ni ni'imomin da Neymar da wannan aikin nashi, Allah ya sa ya biya ni cif, aka samu ragowar canji a aikin, to sai a kai shi aljanna don guntun aikin da ya rage. Bismillah, a caje mun bawa na. Aka ce sai a ɗauko ƙwayar idonsa ɗaya, ido ɗaya za a ɗauko, ganin ido ɗaya za a ɗauko, ganin za a ɗauko, ganin ƙwayar ido ɗaya ne sai a zube, sai a ɗauko wannan ayyukan da yake ji da shi, sai a gwada da ganin ido ɗaya da Allah ya samar da wannan ayyukan da yake ji da su. Idan aka zube, in aka yi balas, sai a samu aikin nasa bai gama biyan Allah ganin ƙwayar ido guda ɗaya ba. Kafin a zo kan ƙwayar idon, a ƙwayar idon ma a zo kan baƙin, banda baƙin a zo kan farin, banda farin a zo kan jijiyoyin da aka zuba saka har haɗe jini ya bi, kafin a zo kan kwarmin idon, a zo kan ƙashin da aka rarake wurin aka sa ƙwayar idon tukuna.
Gaske.
Ga sunan ni'imomi masu yawa. Sai Allah ya ce bawa yaya, sai bawa ya ce to ce ya Allah na tuba, Allah ba ni aikin da za a kai ni aljanna da shi, Allah a kai ni aljanna dan rahamarka. Sai Allah ya ce yanzu ka yarda dan rahamarka zinnan da za a ce maka Makka, to yanzu kowa zuciyarsa da wanda ya je da wanda bai je ba kawai ta harbo mar maka. Ko yanzu nan misali inda za a ce maka, da za a ce maka Madina, yanzu nan zuciyarka kawai har ta harbo Madina har ka je.
To a duniya duk inda aka ambata haka, kai bar duniya, yanzu inda za mu ce Jannatul Firdausi, to yanzu zuciyar kowa ta harba ta je ta gano aljanna firdausin, ta tsara mar yanayin yadda yake a zuciyarsa. To wannan tunanin da me da me suke haɗuwa har ka gane abu kaza da aka ambata ɗin nan, da me da me suke haɗuwa, baka sani ba, baka sani ba. To wannan ita ma ni'ima ce mai zaman kanta, shi yasa Allah sai ya kawo ta a kashi na uku, wa huwa allazi ansha lakum as-sam'a wal absara, sai ce wal af'ida. Tunani zuciya daban, tunanin daban. Saboda haka sai mu kula, wannan ni'imomi ne masu girman gaske. Shi yasa sai Allah ce qalilan, da ya ce qalilan sai ya kawo ma, ma ta'akid ne lil qilla, haka malamai suka ce. Sai Allah ya ce amma kaɗan ne, ko kuma ƙalilan ma tashkuru, ma'ana ko kaɗan ma tashkuruna ba za ku gode ba da ni'imar ji, da ni'imar gani, da ni'imar tunani, ko kaɗan ma tashkuruna ba za ku gode ba. Wasu malaman tafsiri suka ce ƙalilan ma'ana wai kaɗan ne ma ɗin nan ƙwarai, kaɗan ne ƙwarai, shi yasa ya ce ta'akidu lil qilla, kaɗan ne ƙwarai fa tashkuruna masu gode wa Allah akan wannan ni'imomi. Allah mun gode maka ya rabbal alamin. Sai Allah ya ce
وهو الذي ذرأكم في الأرض.
Na'am.
وإليه تحشرون.
Allah ya ce wa huwa allazi, shine ubangijin da.
Na'am.
Wannan ayoyi mu bi su a mai tadabburin su, daga nan zai ta gaya mana girman iko ne na Allah ta'ala.
Na'am.
Ta hanyoyi diwa nan zai ta jan hankalinmu ne, yana jan hankalinmu ne a hankali. A nan sai ya ce wa huwa allazi zara'akum, shine ubangijin da ya halicce ku fil ardi, a bayan ƙasa. Gashi muna rayuwa a bayan ƙasar. Kuma Allah ya ce wa ilaihi tuhsharun, kuma gare shi ne za ku koma, tuba a suna a tada ku yinin kiyama kenan. Sai Allah ya ce
وهو الذي يحيي ويميت.
Na'am.
وله اختلاف الليل والنهار.
Na'am.
أفلا تعقلون.
Allah ya ce wa huwa allazi, kuma ku sani shine ubangijin da.
Na'am.
Wa huwa shine allazi, wannan da yuhyi yake raya bi nafkin ruhi fil mudgha. Ai ya gaya mana can da yake mudga sai busare a cikin wannan gudan tsoka. To ma'ana dai Allah shine yuhyi mai rayawa, ba wani mai rayawa in ba Allah ba. Dole dan adam musulmi ya da wannan, ba mai rayawa sai wa? Sai Allah. Sannan sai ya ce wayu mitu, kuma shine mai kashewa, ba mai kashewa sai wa? Sai Allah. Wannan yana gyara maka tauhidinka ne, ka yadda mai rayawa sai Allah, mai kashewa sai Allah. Ba mai rayawa sai Allah, ba mai kashewa sai Allah. Ashe kenan tunda waninsa baya iya rayawa balle ya kashe, waninsa baya iya kashewa balle ya raya, to bai cancanta ka bar mai iko akan rayawa da kashewa ka je ka yi riko da wanda baya iya rayawa, baya iya kashewa ba. Abinda ayat take nuni kenan. Walahu kutilaful layli, sannan kuma sabawar dare da yini, walahu yana gare shi iktilaful layli wan nahari, sabawan dare da yini na Allah ne. Bisawad, kuna cikin hasken yini sai tafi da hasken bisawad sai kawo duhu, sai kawo gari yayi baki. Yanzu inda wannan wutacen namu za a kashe su, sai nan ya zama mai baki, sai zama baki irin ana duhu ko. Sannan sai ya ce wal bayan, kuna cikin duhun dare kuma Allah ya ce sai ya kawo muku hasken yini, sai rana ta hudo kawai sai gari fa yayi haske. To wannan ma fa iko ne na Allah ta'ala. Sannan sai ya ce wa ziyada, Allah shine mai ƙara wa yini ya fi dare tsawo, wan nuqsan, ko ya rage yinin dare ya fi shi tsawo. Duka aikinsa ne wannan. Wani sa'i kaga yinin ya fi tsawo, wani sa'i kuma kaga daren ya fi yinin tsawo. Haka ne yake sassaɓa su. To wannan ɗin duka ana nuna maka ne ka kula fa, ka mai da hankali, yinin da daren ba su suke yin kansu ba, akwai wanda yake sarrafa su.
Mai sarrafa su ne shine mahaliccinka.
Na'am.
Yana da iko akan komai da kowa. Ya cancanta ka san da shi, ka bauta mar shi kadai.
Na'am.
Masu bautar gunki su bar gunki, gunki ba zai iya yin komai ba. Sannan sai Allah ya ce afala ta'qilun, shin ba ku hankalta ba? Ku sa hankali mana ku gane sun ahu ta'ala, yadda Allah ta'ala yake abubuwa da dama, wa ta'tabiruna, ku faɗaka da haka. Sai Allah ya ce
بل قالوا مثل ما قال الأولون.
Na'am.
قالوا أإذا متنا وكنا ترابا وعظاما إنا لمبعوثون.
Allah ya ce bal a'aha qalu, su kafirai sun faɗa ne misala ma qala lawwalun, misalin irin magana da kafiran farko suka yi. Me suka ce? Qalu, sai Allah ya ce al'awwaluna, kafiran farko ma suna cewa ne a iza mitina wa kunna turaban, yanzu idan muka mutu muka zama turbaya, wa izaman, kasusuwan mu suka rube suka zama babu su, a inna lamabu'usun, shin yanzu ashe za a tashe mu? Haka kafiran farko suke cewa. Na'am.
لقد وعدنا نحن وآباؤنا هذا من قبل إن هذا إلا أساطير الأولين.
Ai ma'ana suka ce lamabu'usun, za a tashe mu kuwa, wai su su mutu su riɓe, ƙashinsu ya riɓe ya zama babu shi, su zama ƙasa, sai suke ganin kamar Allah ba zai ita da su ba. Wa fil hamzataini, malam ya ce a nan akwai alhamza guda biyu da malam yayi maganar su. Fil mawdi'aini, a cikin wurare guda biyu. Sai ya ce at-tahqiq, ana musu tahqiqi, ana musu tashili. Hamzan nan guda biyu su ne a iza, a iza mitina, ga a ga i ko duka alhamza ne.
Na'am.
Ɗaya kenan. Sannan da ya ce wa kunna turaban wa izaman a inna, ga a ga i shi ma shine ce wannan hamzozin nan guda biyu ana musu tahqiqi, ana musu tashili. Wato tahqiqin shine kamar ka ce a i, tashili kuma shine yadda muke karanta a yi, sai ɗayar mu mai da ita ya, shine tashilu saniya wa idkhali alifin bainahuma alal wajhaini, bisa fuskokin nan guda biyu. Ina ba ta mun gane ai. Sai Allah ya ce su waɗannan kafiran suka ce laqad wa'idna nahnu wa aba'una haza. Maganar wai za a mutu a tashi, za a mutu a tashi, suka ce ba yau ake faɗa ba. Hakika an yi mana alkawari nahnu mu wa aba'una da iyayenmu na da can, haza irin wannan magana cewa za a mutu za a tashi, za a mutu za a tashi, tun ba yau min qablu, tun da can ake faɗa, yau shekara dubbai. Suka ce kawai in haza, magana wai za a mutu a tashi ɗin nan ba komai ba ne illa asatirul awwalin, face kawai tatsuniyoyi ne na mutanen farko. Suka ce akazibun, ƙarerayi ne kawai, kal adahi ki wai ana so a saka dariya ne sai a zo na maka tatsuniya, wal a'ajibi, in ana so a gaya ma wani abu na mamaki sai a zauna ana ce maka wai za a mutu za a tashi. Jamu ustura bidum, ustura ana karanta da don u, ma'ana suka ce kawai wannan kamar ka zamar a zauna ne ana maka tatsuniya, wai shine su haka suka ɗauke za a mutu a tashi. Sai Allah ya ce
قل لمن الأرض ومن فيها إن كنتم تعلمون.
Na'am.
سيقولون لله. قل أفلا تذكرون.
Sai Allah ya ce ƙul, tambaya mun su. Har yanzu ne kamar yadda na gaya mana farko, za ke jan hankalinmu ne a hankali don a faɗakar da mu don mu gane wasu abubuwa na girman Allah ta'ala. To shi ne sai Allah ya ce ƙul ya Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya shugaba, ya jagora, ya farin gani, ƙullahum, gaya musu, tambaya mun kafaran na Maka ka ce limanil ardu wa man fiha, da ƙasa da abin da ke cikin ƙasa, tambaya mun su mallakin waye, minar kalki na halittun da ke ciki duka, da Allah gaya mun su, kalikuha wa malikuha, maliccinta da mamallakinta, Gaya mun nawaye in kuntum ta'lamun, in dai kun sani to ku gaya mun. Kaga ana tambayar su ne ai ko? In sun sani su faɗa mu da ƙasai, ƙasan nan gaba ɗayan ta, shimfiɗar ƙasa da halittun da yake cikinta, wanda ka sani da wanda baka sani ba. To gaya musu su gaya mun nawaye in dai sun sani. Sai Allah ya ce in ma ba su amsa ba to sai yaquluna lillah, da sanin dole za su ce na Allah ne.
Gaske.
Ko kafiri ya san ƙasa ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah ya ce da sanin za su ce lillah, na Allah ne. Sai Allah ya ce to qul, sun kama su da hujja. Ka ce musu afala tazakkarun, shi ba za ku azantu ba? Ma'ana bi idgami ta isaniya, afala tatazakkaruna ne, sai aka shiga da ɗaya tar fi zali, ta ɓace a cikin zal, sai zal ɗin aka bar ƙarfi. Amma da inda ɗaya tar ta fito to zal ɗin ba zai samu ƙarfi ba, sai zama afala tatazakkarun. Amma saboda an shiga da ɗaya tar cikin zal, sai zal ɗin ta yi ƙarfi, da ta haɗe ɗaya tar sai ta yi ƙarfi, ke zama afala tazakkaru. Shine ma'anar bi idgami ta isaniya fi zali. In kana nan ɗaya tar tana cikin zal, in ji malam. Ma'ana tatta izuna, ba za ku azantu ba. Fa ta'lamuna, kusan cewa annal qadira alal khalqi ibtida'an, ubangijin da yake da iko akan ya fara halitta daga babu, qadirun alal ihya'i ba'da al mauti, yana da iko akan ya kashe kuma ya raya. Sai Allah ya ce:
قل من رب السماوات السبع ورب العرش العظيم.
Na'am.
سيقولون لله. قل أفلا تتقون.
Allah ya ce ƙara tambaya mun su, ƙul, ka ce musu, man rabbus samawati sab'i, wane ne ubangijin sammai bakwai? Ta zama magana ƙasa ya aiko da yake muna kanta kuma muna ganinta.
Na.
Muna rayuwa a kanta, muna rayuwa a cikinta. Sai Allah ya magana ya keɓe ta, ya ce limanil ardu man fiha, da ƙasa da halittar da ke ciki da komai na bayan ƙasa na waye? A gaya mar sun yi da cewa na Allah ne. To yanzu kuma sai aka jawo hankali, yanzu ana so hankali, tunda yanzu ɗan adam ya gane cewa ƙasa da mallakinta da abin da ke cikinta na Allah ne. To yanzu bari a dawo da mutane kuma hankalinsu zai sama. A sama da su akwai sammai. Saman nan da kake gani, ɗazu mun yi maganar al'absar, gani ko? Gani yanzu inda za ka kalli nan kudu ko ka kalli arewa, akwai iya muddar da limit ɗin da in ganin ka je sai ya tsaya ne, ba za ka iya hango gaba da gurin ba. Ko a da daddare akwai irin wannan, haka da rana ma akwai inda za ka hango nesa, amma kuma iya ganin sai ya tsaya iya nan. Inda za ka hango mutum, za ka iya gane cewa wancan mutum ne kuma namiji ne, ko wancan mace ce, duka za ka iya fayyacewa ba, ko wancan ƙarami ne ko babba ne, duk za ka iya ganewa. Za ka iya gane wancan abun fari ne ko kuma baƙi ne, za ka iya ganewa duka. To amma kuma in tafiya ta yi tafiya, sai ka kasa fayyace mutum ne ko ba mutum ba. Za ka iya gane mutum ne ɗan adam, amma ba za ka iya gane cewa mace ce ko namiji ba. Iya ganin yana tafiya yana raguwa. Haka in tafiya ta yi nisa, za ka gane akwai halitta, amma kuma sai ka kasa gane fari ne ko baƙi ne. Kai dai kana hango halitta da, amma ba za ka iya gane ya kalansa ba. Akwai irin wannan duka a gani na ɗan adam. To yanzu in ka ɗaga kanka sama, wannan fa a ƙasa ɗin bai wuce 'yan mitoci ba, 'yan mita ne kawai, mitas ne haka da ya ji ya kasa gani. Amma yanzu in ka ɗaga kanka sama, tafiyin shekara 500 ne kafin ka je wannan samar ka ƙwanƙwasa jikinta ka ji ka taɓa sama, sai ka tafi shekara 500 akan doki mai gudu. To amma yanzu da ka ɗaga kanka ga sai ga sama, ga ta nan kawai, tafiyin shekara 500 ka gano ta. Wai mutum yana lura da wannan kuwa? Ɗan adam yana kula da wannan ayar? In a haka ne, ga iya inda za a gani. Yanzu inda za a kwaye maka nan zuwa bakin kasuwa ko bakin sinima, ba za ka iya ganin abin da yake can ba. Ganin ka zai tike kawai, shi kenan.
Amma kuma sama inda za ka kalle ta ga ta a saman ta ce, sai kuma saman ne gashi shi ɗin ne.
Gaske.
Kuma tafiyan shekara 500, amma idan ka kana zaune a gaishuwa a unguwarku, a cikin gidanka kana zaune gashi nan kana kallon sama. Akwai darasi a ciki. To kaurin saman kafin ka huda ka shiga, shi ma tafiyan shekara 500 ne. To haka aka yi su gididik gididik, aka ɗaga guda bakwai a sama.
Gaske.
Da aka ɗaga su sama, to shine yanzu Allah yake tambaya, wai man rabbus samawati, waye ne ubangijin wannan samman? As-sab, samman nan guda bakwai. Allah yana tambaya da Allah, waye mahalicin su, waye mamallakin su, waye ubangijin su? Ɗaya kenan ba. Sannan sai ya ce wa rabbul arshi, wane ne ubangijin al'arshi al'azimi mai girma? Ita al'arshi tana can sama da samman ne ai. Ita tana sama da sammai ne ita al'arshi. Da Allah ya halicci al'arshinsa, bari ka ji iko na Allah, bari ka ji girman al'arshi. Da Allah ya halicci al'arshi, sai ya ce wa mala'iku, ya halicci mala'iku na musamman masu ɗaukar yadda girma al'arshin yake. Da ya halicci al'arshin, sai ya halicci mala'ikun da za su ɗauki al'arshin, su ma daban suke.
Gaske.
Sai ya ce su ɗauka mar al'arshin nan. Suka kalli al'arshi, da suka kama za su ɗaga, sai suka kasa.
Gaske.
Kuma shi Allah ya ce ka yi abu, ya zama dole sai ka yi. Suka yunkura su ɗaga al'arshi, ya gagara. Sai suka ce Allah, ya Allah, mun kasa ɗauka. Kuma suna da ƙarfi, mala'ika ne fa wannan mala'ika haka daban ma, ba wai na al'arshi ba, mala'ika haka daban ma kawai ƙwaya ɗaya in aka turo, ka duba yadda yake jujjuya kafarai. An ce kamar mala'ika Jibril, fuffukensa ɗaya ma ya sa kawai ya fiddo ƙasarsa zoom, ya mata juyin waina, ƙasan ‘yan luwaɗin nan mutanen Annabi Lut. To yanzu mala'ika ne zai ɗauki al'arshi fa ake magana. Suka kasa ɗauka, sai Allah ya ce to bari in ƙara muku ƙarfi. Sai ƙara musu ƙarfi na yawan mala'ikun da ke cikin sammai bakwai gaba ɗaya. Muna gane karatun kuwa? Mala'ikun da ke cikin sammai, kowanne mala'ika irin ƙarfin da Allah ya mar, sai ya haɗo gaba ɗaya, sai ya ba wa kowanne mala'ika guda ɗaya a cikin mala'ikun nan takwas masu ɗaukan al'arshi. Sai ce to bismillah, ku ɗauka mu gani. Da suka sunkuya suka cicciɓi al'arshin Allah, wallahi sai ya kasa ɗaukuwa. Duk da ƙarfin da aka linka aka ba su, suka kasa ɗauka. Suka ce Allah, mun kasa ɗauka, afuwarka ya Allah. Shi ne sai ya ce to bari a ƙara muku ƙarfi. Sai ya kawo ƙarfin halittun ƙasai gaba ɗaya, ya linka, sai ya ɗauko ya ɗaura musu, ya ce ku ɗauka mu gani. Suka cicciɓa, ya kasa ɗaukuwa. Shi ne sai Allah ya sa musu ilhamar su ɗaga shi da subhanallah. Sai suka ringa tasbih subhanallah, sai suke ɗauka subhanallah, suna ɗagawa subhanallah, har suka kai shi samansu. To nauyin al'arshin da ya makure su, ƙafafunsu da suka taka, kasa in ka ɗau abu mai nauyi ka tirza inda ka taka ɗin dole zai motsa ba, to ƙafafunsu he da suka huda har zuwa ƙasa ta bakwai saboda nauyin al'arshi. Ƙafafun suka huda har ƙasa ta bakwai, ya je ɓulla can ƙasa inda ba komai ma a ƙasan sai ƙudura da irada ta Allah. Suna ta tasbihi, al'arshin yana danne da su a sama, suna subhanallah, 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 har abin al'arshin ya daidaita. Idan suka daina subhanallah sai makure su, subhanallah sai su dan samu sauƙi. Haka suke tayi, suna tayi har zuwa lokacin da Allah ya halicci Annabi Adam, da ya atishawa sai ya ce alhamdulillah. Sai Allah ya ce dan wannan na zaɓe ka. Sai mala'iku da suka ce to mu ɗauko alhamdulillah mu haɗa da subhanallah. Sai suka haɗa subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, alhamdulillah, sai al'arshin nauyin ya ringa raguwa.
Har zuwa lokacin da aka aiko Annabi Nuhu da la ilaha illallah, kalmar shahada, manzo na farko na shari'a, sai suka ce mu ɗauke ta tunda an ambace shi abdan shakura. Sai suka haɗa da la ilaha illallah, subhanallah, walhamdulillah, wa la ilaha illallah, suna yi, al'arshin nauyin yana rabuwa. Har zuwa lokacin da Annabi Ibrahim ya sujuda ya ce Allahu akbar, sai suka ce to ita ma mu ɗauke ta, wannan ta sa Allah ya riƙe Annabi Ibrahim kalili. Sai suka haɗa ga subhanallahi, ga alhamdulillahi, ga la ilaha illallah, ga Allahu akbar, sai al'arshi yake musu sauƙin ɗauka.
Na'am.
Suna nan haka har zuwa lokacin da aka aiko da annabinmu, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai suka ce wa mala'ika Jibrilu, sun karɓi kalma kaza a bakin annabi wani, sun karɓi kalma kaza bakin wani, sun karɓi kalma kaza a bakin wani. To tunda shugaba ya zo, ka je gurinsa ko za ka samo mana wata kalma da za mu haɗa da ita. Mala'ika Jibril zai samu Annabi sallallahu alaihi wasallam yana zaune yana ɗinki wata taguwarsa haka. Da ya zo ya sallama ya gaisuwa, sai ce ya Rasulullahi, dalilin zuwa na mala'ikun da suke ɗauke da al'arshi ne, sun samu subhanallah a bakin, da farko sun samu alhamdulillah a bakin Annabi Adam, sun samu wala ilaha illallah a bakin Annabi Nuhu, sun samu Allahu akbar bakin Annabi Ibrahim. Shine suka ce in zo gurinka ko za su samu kalma daga bakinka wanda za su haɗa da waɗancan don su samu sauƙin nauyin al'arshi. Annabi sai ya kalli mala'ika Jibrilu sai ya ce ya Jibril, wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sai ya ce ai ɗaukan al'arshi ba ƙarfin su ba ne, ba dabarar su bace. Ƙarfi ne na Allah, dabara ce ta Allah maɗaukaki mai girma. Lokacin da Annabi ya furta wannan kalmar, sai da al'arshin ya girgiza. Al'arshin ya yi magana sai ya ce Annabi ya furta kalmar da mai faɗatta ba zai ji kunya ba. To shine sai aka haɗa su. To nan ne al'arshi ya ɗan yi sauƙin ɗauka a gurinsu. Mala'ikun da suka ɗauki al'arshin, Annabi ya ce shi yake faɗa yake ba da labarinsu. Ɗaya daga cikinsu girman shi inda daga wannan fatar kunnensa, misali kowa yana da kunne daga nan ƙasa ba akwai ɗan fata mai laushi ba, to na mala'ikan da yake ɗauke da al'arshi inda za a riƙe ka daga nan a sake ka ka zo ka faɗa kan kafaɗa, yanzu da kunne zuwa kafaɗa ai ba wani tsawo ba ne ko? To shi na mala'ikan da suke ɗauke da al'arshi daga fatar kunnen zuwa kan kafaɗarsa tafiyan shekara 700 ne. Girman da Allah ya yi. Daga kunnen kawai nan fatar kunnen ka faɗo kan kafaɗarsa tafiyan shekara 700. Tukuna ka ba su wancan ƙarfin, aka yi su guda takwas, sa ɗauki al'arshi in su ɗin haka, to yaya al'arshi? Ya al'arshi? To shi saka Annabi da yake magana al'arshin sai fara da kursiyu, sai ya ce inda za ka naɗo sammai bakwai da ƙasai bakwai da girman nan nasu, ka matse su buɗe, ka zo ka ɗaura akan kursiyun Allah, wasu a kursiyu samawati wal ardi ɗin nan, ka ɗaura akan kursiyi, ya ce kamar ka ɗau kwandala ne ka je ka jefar a tsakiyar jeji. To haka kuma inda za ka ɗauko kursiyun da samman da ƙasan ka ɗaura akan al'arshi, to kamar ka kai kwandala ne ka jefar a tsakiyar jeji. Yaya girman kenan? To shi yasa za ka ce rana da take ba mu haske kashi ɗaya ne daga cikin hasken kursiyu kashi 70. Kashi ɗaya ne na 70 ɗin hasken kursiyu. Sannan ita kuma kursiyun haskenta kashi ɗaya ne na kashi 70 ɗin hasken al'arshi. Sannan shi kuma al'arshin haskensa kashi ɗaya ne na kashi 70 ɗin hujub, hijaban da suka kewaye al'arshi. Hujub ɗin da suka kewaye al'arshin, hijaban na haske ne wanda Annabi ya keta su ya wuce lokacin da zai yi mi'raji. Wanda Shekul Islam yake cewa wasara ya shuqqul hujuba duna muzahimin wala kadimin illa tasanna lahu litu. Sune hijaban da ya taka da na fata dalla duna kaifin fa innahu Taqasara an hazainikal jabarutu. Su ne hijaban da ya taka ya tafi. Fa sirrun sara li sirri bi sirri wahdahu, fa ma samma illa al haqqu wa sirru lahutu. To wannan hujuban, hasken hujuban da hasken al'arshin da hasken kursiyun da hasken ranan gaba ɗaya in ka haɗe su kuma wani kaso ne daga cikin hasken Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk wani nuri daga gurinsa Allah ya yi shi. To shi ya saka a nan sai Allah ta'ala ya jawo hankalin bayi, sai ya tambaya mun su, qul man rabbus samawati sab'i, wai samman nan bakwai waye ne mai jibinta lamuran su, waye ubangijinsu? Sannan ka gaya musu, tambaya mun su, sannan wa rabbul arshil azimi, waye ubangijin al'arshin nan mai girma ne? Sai Allah ya ce sai yaquluna lillah, sai yaquluna la, da sannu za su ce Allah ne, na Allah ne.
Dole.
Dole za su amsa ce na Allah ne. Ko kafiri ya sallama ya yarda na Allah ne, balle mu musulmai. Sai Allah ya ce kulka ce afala tattakun, shin kuma to ba za su ji tsoron Allah ba ne ne? Wai Allah da yake da waɗannan abubuwa, ashe bai kamata a ji tsoronsa ba sai an gaya maka ma, sai an ce mutum ya ji tsoronsa zai ji. Sai Allah ya ce
قل من بيده ملكوت كل شيء وهو يجير ولا يجار عليه إن كنتم تعلمون.
na'am Na'am.
سيقولون لله، قل فأني تسحرون.
Allah ya ce kul ka tambaya mun suka ce man biyadihi malakutu kulli shay, waye ne wanda mallakar dukkan komai yake hannun shi?
Na'am.
Wa huwa yujiru, wanda shine yake taimakawa ya tsare.
Gaske.
Wala yujaru alaihi, ba a taimakonsa, ba a tsare shi.
A ne mutum.
Waye ne ya hami wala yuhma alaihi, ne mai ba da tsaro, ba mai ba wa Allah tsaro. In kuntum ta'lamun, da Allah in kun kasance kun sani ku gaya mu. Allah ya ce sai yaquluna, da sanu za su ce lillah, na Allah ne.
Gaske.
Ko da sanu su ce Allah ne. Wa fi qira'atin lillah bila min jarri fil mawdi'aini nazaran ila anna al ma'ana man. In ya ce man sai ya ce to zai iya zama sai yaquluna lillah ko ya zama sai yaquluna la.
Na'am.
Duk zai iya zama ka sai yaquluna lillah ko ya zama sai yaquluna la. Shi yasa malaika da fuska biyun duka.
Na'am.
Allah ya ce qul, ka ci musu fa'anna tusarun, to ta yaya kuke yaudara kuma tasrifuna anil haqqi, kuke juyawa daga gaskiya, ibadatan lahi, ku juye ibadar Allah ku kai ta wurin gumaka, alhali wahda shi kaɗai ya kamata a bautawa. Kaifa tusayyalu lakum, ta yaya abin yake muku kayal haka, yake shiga cikin kwakwalanku, annahu batilun, wai kuke ganin wai bauta Allah kuma wai shine barna. Subhanallah. Sai Allah ya ce
بل أتيناهم بالحق وإنهم لكاذبون.
Akwai wani tuni da ake taimu game da abin da muka saba kamar shekarun baya da muke yi na addu'o'inmu da muke yi da sauƙoƙinmu da muka yi, wanda a ƙarshe muna ƙoƙari mu nemi abin yanka. Mun kai shekara 3 ko 4, duk shekara mukan soke raƙumi a ƙarshe mai sadaka da shi. To 'yan shekaru 2 da suka wuce muka dubi yanayin yadda ake ciki, sai muka dakatar da neman wannan taimakon da muke yi, sai muka dakatar da saboda yanayi. To shine yanzu kuma kwamiti ɗin da take kula da abin sai suka ce ya kamata mu yi ƙoƙari mu ga mun ɗan haɗa abin da za mu yi wannan abin. To amma ni ina tattuna na abin ne, ina ta kaiwa ina kawowa, tunda yanzu abubuwa komai ya hauhawa. Yanzu in raƙumi ne muke so mu soke, aƙalla mu haɗa kuɗi kamar kusan 400,000 ko biyar, ƙaranci kenan. To shi ne nake tunanin kamar in mun fara ɗin zai yiwu kuwa? Kada mu fara ne kuma bai yiwu ba, babu daɗi. To shi na ma su 'yan kwamitin sun tattauna wajen kwana wasu 3 ko 4 suna bibiyar abin, sai suke ganin kamar zai yiwu. To shi ne muke ganin to za mu gwada mu gani insha Allah, saboda in ban manta ba akwai a kwanakin baya akwai bidiyon da muka saki akan matsalar nan ta koda da ta dami jama'a.
Muka nemi sauka 1000 a gurin 'yan uwa ciki da waje, kuma alhamdulillah tun daga wancan lokacin 'yan uwa sun yi ta ƙoƙari suna turo mana irin sauƙoƙin da aka samu, kuma alhamdulillah mun ga lalle akwai alamun Allah ya amsa addu'ar, yanzu akwai sauƙin abu, an ɗan samu sauƙi matuƙa alhamdulillah. To duka kuma albarkacin addu'o'in ne. A sauka dubun nan ba za mu ce mun samu duka ba, amma dai kafin wannan lokacin dai tun a wancan lokacin da muka ɗan riƙe lissafi sauka mun samu kusan sama da 300 sauka ta ƙur'ani, wanda wurare da yawa sun yi kuma sun turo mana, da ma wanda ba su turo sun gaya mana ba. To haka a cikin gari nan mun samu, a jihar mun samu, hatta lokacin hatta a Saudiya akwai mazaunanmu na Saudiya wanda su ma a can sun yi kuma sun turo mana. Akan dai Ubangiji wannan matsalar nan ta koda da take damu, akan Allah ya mana maganinta. To haka kuma duk shekara mun sani a nan ma mukan yi sauƙoƙi na Alƙur'ani kafin mu zauna karatu, ana fitowa da Alƙur'ani su man samu suna badawa ana takararsa. To shine wa ake so a ƙarshe da kuma ya zama mun yi wannan sadaka da muke yi. To shine suka ce ya kamata mu sanar, shi yasa tun ɗazu ake tunatar da ni, amma ina ta juya abin ne gaskiya. To suna ganin kamar zai yi insha Allah. Muna kyautatawa Allah zato in Allah ya yarda za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi, mun haɗa ɗin kuma insha Allah mu ga mun sayi wannan abin yanka in Allah ya yarda. Mu ne za mu yi wa kanmu ‘yan uwa, ba wani ne zai mana ba. Mu ne za mu yi wa kanmu. Kuma kowane ɗaya ya ɗauka cewa zai yi ne don taimakon wannan al'ummar ta annabi. Mu ne za mu yi wa kanmu. Allah ya taimake mu. Za mu ƙurbani da wani abin yanka mai sadakan mu, mun yi addu'a, mun yi sadaka, sai mu bar wa Allah sauran kuma. Mu kyautata wa Allah zaton in Allah da Allah zai yi mana wannan musiba ko daga ina take. Allah ya taimake mu. Allah ya mana muwafaka. Allah ya sa duk addu'o'in da muka yi Allah ya karɓa mana. Wannan takarori da aka yi duka kuma dama mun sani mu al'adarmu ne muna ba da shi ne hadiya ga annabi, sannan kuma sai mu yi tawassuli da aikin da muka yi na karatu. Allah ya taimake mu. To wannan dai shine, saboda haka kwamiti he ta san yadda za ta tsara abinta. Allah ta'ala ya ce ka gaya musu bal atainahum bil haqq, haƙiƙa mun zo musu da gaskiya, wa innahum lakazibun, amma kuma suka zama suna ƙaryata wannan gaskiyar. Sai Allah ya ce
ما اتخذ الله من ولد وما كان معه من إله.
Na'am.
إذا لذهب كل إله بما خلق ولعلى بعضهم على بعض. سبحان الله عما يصفون.
Allah ta'ala ya ce mattakazallahu min waladin, sam sam Allah bai riƙi ɗa ba, Allah ba shi da ɗa, me zai da ɗa? Wa ma kana ma'ahu min ilahin, kuma bai kasance tare da shi a ce akwai wani abun bauta ba ban da shi. Izan in aka ce akwai wani abun bauta ban da Allah, Allah daban kuma a ce akwai wani Allah daban na bauta, sai Allah ya ce la zahaba kullu ilahi, ai da kowane abun bauta da ya tafi bima kalaka da abin da ya halitta. In fara da bihi kowa sai kaɗaita da kayansa na halitta.
No.
Shikenan kuma sai zamana wa mana al'akar min al-isti'la'i alaihi, sai ya hana wani ya samu iko akan shi. Wala ala ba'dhum ala ba'd, kuma da shashin su sun ɗauka kakan shashi. Da wani Allah sai ya ce zai kai farmaki kan wani. Wala ala ba'dhum ala ba'd, mubalaga ka fi ilmi muluki duniya. Malai ya ce kamar yadda dai kuke gani a mulkin duniya yanzu, kaga America ba ta so Rasha ta ci gaba, Rasha ba ta so America ta ci gaba, haka Ingila ba ta so a ce Faransa ta daga, haka Faransa ba ta so a ce ina ne ta daga. Haka dai in ka zo nan irin su nan yan ƙananan Afirka su ma sai ka lalleka sai ga in Nijar da ta yunkuro sai Najeriya ta ce a'a, da Najeriya ta yunkura kila he Ghana ta ce a'a. Wai kowa dai baya so ya ga ɗan uwansa ya ɗaga sama da shi. Wannan ɗabi'a ce ta ‘yan adam. To shi yasa Allah ya ce baya son kishiya, shi shi kaɗai ne shi yake sarrafa komai nashi. Shi yasa nan malam ya kawo misali ya ce mulukin duniya, kamar yadda mulkin duniya yake tafiya. Yanzu kwanakin ba haka kawai ake so a haɗa Nijar da Nijeriya faɗa ba, haka kurin kuma ba gaira ba sabab, ba dalili, ba li ba la, kawai da aka so a haɗa Nijar da Nijeriya faɗa. Kuma kaga 99 na Nijar duk musulmai ne, 99 ko a ma'aibin nan sojojinsu masu 99 kusan duka musulmai ne. To me Nigeria, me Niger, kusan duk abu ɗaya ne. Inda ɗan Nigeria zai shigo Niger, ɗan Nigeria ya shiga Niger, ɗan Niger ya shigo Nigeria, inda za su haɗu su tafi wani guri ma ba za ka iya bambanta su ba. Inda za su shiga irin su Ghana ko su shiga irin su abin nan Chad, ba za ka iya bambance suka ce wannan ne ɗan Niger, wannan ne ɗan Nigeria ba, sai ka ɗauka ma dukkan su abu ɗaya ne. Amma da yake zamantakewa na siyasar duniya ta shiga, shikenan sai ga ana so a haɗa ku rigima, ku yi ta kashe junanku kuma a banza kuma a wofi. Allah ya kiyaye. To shine Allah ya ce inda a ce a kona Allah ba Allah ba, to haka za a samu irin wannan rigingimun. Sai Allah ya tsaye da komai, sai ya ce shi kaɗai ne, kuma ba a masa kishiya, shi kaɗai ne. Shi ne sai ce subhanallah, tsarki ya tabbatar ma Allah, tanzihallah, tsarki ya tabbata ga Allah, amma ya sifunahu, daga abin da kafirai suke siffanta mar cewa yana da ɗa ko yana da mata ko wani abu. Sai Allah ya ce kai, tsarki ya tabbata gare shi, me zai yi da ɗa, me zai yi da mata? Sai Allah ya ce
عالم الغيب والشهادة فتعالى عما يشركون.
Allah ya ce alimul gaibi, ku sani Allah fa shine masanin gaibi, wa shahada, Allah shine masanin abin da ke sarari, ma'ana abin da ba gaibun ba, ma gabo ma shuhida, abin da ya faku shine gaibi, abin da yake fili shine kishiyar gaibu. Ya ce to Allah shine masanin abin da ya faku, shine masanin abin da yake ba sarari, wanda yake a fili haka, wanda ake ganin sa a tudu. To tunda Allah shi yake da wannan ilimin, kenan ashe bai kamata a bauta wa gunkin da ba shi da wannan ilimin ba. Ina fata mun gane, shi yake da wannan ilimin, bai kamata a bauta wa gunkin da ba shi da wannan ilimin ba. Alimul gaibi wa shahada. Sai Allah ya ce fata'ala, Ubangiji Allah ya girmama, ta'azzama, ya ɗaukaka, amma yushriku, daga barin abin da ake haɗa masa na ababen tarayya. Sai Allah ya ce
قل رب إما تريني ما يوعدون.
Na'am.
رب فلا تجعلني في القوم الظالمين.
Allah ya ce kul, ka ce rabbi, ya Ubangiji, in ma turiyanni, in ka nuna min. Ma a nan malamai suka ce za'ida ce fihi, a cikin maganar idgamun nun, akwai shigar da nuni na shar'iyya fi ma, a cikin ma ɗin aka shigar da ita, ma ɗin kuma sai ta zama za'ida ce. Qul rabbi, sai ka ɗauka in turiyanni, ma ɗin sai ya zama za'ida, sai in ɗin sai aka shigar da ita cikin ma ɗin, shi yasa ma ɗin ta samu ƙarfi. Sai ce rabbi in ma turiyanni, ya Allah, in ma ka nuna min wato ma yu'adun, abin da aka musu alƙawari, min al'azabi, na azaba, huwa sadiqun, don gaskiya ne, bil qatli, shine sai Allah ya nuna annabi azabar tasu bi Badrin, suka gan shi a yaƙin Badar ido da ido. Rabbi, ka roki Allah ka ce ya Ubangiji, fala taj'alni, kar ka sanya ni, fil qaumi zalimin, cikin mutane azzalimai, fa uhlika bi ihlakihim, ya zama wato halaka su ta shafe ni. Anan ana nuna mana yanayin yadda za mu dage ne wajen kawar da barna. Duk abin da zai sa a yi kuma yin abin ya jawo masifa, to ita musibar in ta zo ba ta fayyace iya wanda suka yi, a gamewa take. Shi yasa ita musiba shu'uma ce. To shi yasa ka nan Allah ya ce wa annabinsa kai wannan addu'a, ka ce ai Allah ne koyar da annabi, ya ce rabbi, ka ce rabbi, ya Ubangiji, fala taj'alni ma fil qaumiz zalimi, kar ka sanya ni cikin waɗanda suka zalunci kawukansu, wanda aka halaka su ɗin nan, fa uhulika bi ihlakihim, ya zama azabar tasu ta shafi wanda ma bai shiga cikin sha'anin ba. Sai Allah ya ce
وإنا على أن نريك ما نعدهم لقادرون.
Na'am.
ادفع بالتي هي أحسن السيئة نحن أعلم بما يصفون.
Shine sai malam ya ce wannan ayat rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimin, aka ce to ai annabi ma'sum ne, Annabi ma'asumi ne, shi tsararre ne, ba yadda za a yi shiga cikin mutanen da za a halaka ko na bai shafe shi babu, ba zai yi ba. To tunda haka ne, fa kaifa amarahu Allah bi hadha du'a? Sai suka ce to me yasa Allah ya ce masa yi wannan addu'a? Tunda shi ma'asum ne, me yasa aka ce yi addu'a? Ujiba, shine sai malai ya ce amsar tambayar shine bi annahu umira bi zalika, an umarci annabi ne da yayi addu'ar saboda waɗannan dalilan. Sai ce izhara lil ubudiyya, dan a bayyana yadda ake wa Allah bauta, shugaban masu bautan kuma shine shi yasa sai aka ce to yayi, ya ƙure bautar gaba ɗaya kenan. Sannan na biyu suka ce wa tawadu'an li rabbih, ita addu'a kaskan da kai ne ga Ubangiji. To shugaban masu tawali'u na duniya da na lahira shine annabi. Shi yasa sai aka ce to yayi addu'ar dan tawali'un nasu ya fito fili gaba ɗaya. Na uku ya suka ce wa ta'aziman li ajrihi, an yi ne dan a girmama ladan mai yin addu'a. To in za ka yi addu'a a girmama maka ladanka, ladan waye kamata a girmama, a kambama, a kaurara wanda ya wuce Annabi Muhammadu? Shi yasa sai ce to wannan na uku kenan a dalilin da yasa aka ce annabi ya wancan addu'a. Na huɗu sai ce an umarce shi ne wal yakuna fi jami'il awqati zakiran lillahi ta'ala, dan ya kasance a kowane lokaci kawai shi annabi zakiru ne, a kowane lokaci ya zama kawai yana cikin ambaton Allah ta'ala ne. To wannan shine dalilan da malamai suka kawo akan umartar annabi da wancan addu'a na rabbi fala taj'alni fil qaumiz zalimi. Shi yasa a nan kuma sai Allah ya ce wa inna ala an nuriyaka ma na'iduhum, ya rasulullah, mu bisa mu nuna maka abin da muka musu tanadi laqadiruna. Allah ya ce mu masu iko ne, ba zai gagare mu ba. Na Idfa.
Idfa.
Sai Allah ya ce to ka tunkuɗe ya rasulullah billati hiya ahsan.
Na'am.
Idan mutum ya maka mummuna, to kai kar ka yi mummuna, ka mai masa billati hiya ahsan, ka mai masa da mafi kyau. Alkasla, ɗabi'arka ta zama ɗabi'a ce wanda za a gane kyakkyawa ce. Min as-safhi wal iradi anhum, ka kauda kai kuma ka yafe. Wai a nan ana so a ɗaura mana kan ɗabi'u na manzon Allah. Haƙuri ɗabi'a ce ta annabi, kauda kai ɗabi'a ce ta annabi, a yi maka ka nuna ba a yi ba sai annabi, a ɓalar mara ya nuna ba a ɓalar ba sai manzon Allah, a taka ya nuna ba a taka shi ba sai manzon Allah, a yi masa take ya afuwa ya yafe sai annabi. To sai ake so a yi koyi da shi cikin irin wannan kyawawan ɗabi'un nashi. Ɗabi'un annabi guda ɗayan aka ɗauka aka ɗabbaka a duniya ya ishe mu shiga aljanna. Ɗabi'a ɗaya kawai a ɗauka a ɗabbaka ta ya ishe mu shiga aljanna. To yana daga haƙuri. Malamai suka ce inda mutum zai zo ya gaura maka mari a kuncinka na dama, sai aka ce abu na farko da za ka yi, kama hannunsa ka mulmula, ka mulmula hannunsa ka ce kai ba fuskata nake ji ba, hannunka nake ji, baka ji ciwo ba? Haka ake so, baka ji ciwo ba? Sannan ya nuna maka hannun bai ji ciwo ba, sai ka ce to ban sani ba ko baka gaji ba, ga gefen hagu kuma in baka gaji da marin ba ƙara. Wannan makura kenan, abin da ake buƙata kenan. Wani ya samu Sayyidina Aliyu Zainul Abidin, jikan Sayyidina Ali, tattaɓa kunnen annabi, ya sa shi a gaba ya ringa caccakarsa, ya ringa gaya mai maganganu, shi kuma sai ya murmushi, yana zagi ya ringa masa dariya. Sai ƙarshe shi mutumin da kansa ya ce na yi ta zagin ka kai baka zage ni ko so ɗaya ba. Sai ce inda za ka zage ni so 1000 ba zan zage ka so ɗaya ba. Sai ya faɗi ya sumbanci ƙafar sai na Aliyu Zainul Abidin ya ce na tabbatar lalle kai jikan manzan Allah. To haka ake so mu zo masu cikakken haƙuri. Duk abin da za a maka kawai kar hayaniya ta tada maka hankali, ka yafe, ka kau da kai. Kuma yafewar kar mai irin ta Bahaushe cewa na barka da Allah. A'a, ka san Bahaushen ya ce na barka da Allah, to so yake Allah ya bi mar kadu.
Duk da cewa ɗan Sakwatar ya ce ai baka bar ni ga mugun guri ba. To amma duk da hakan dai kalmar na barka da Allah, shi so yake Allah ya bi mar kadu kamar Allah ya isa ne. A'a, ka yafe mar kawai. Wane na yafe maka, wane abin da kai mun na yafe ma, wance abin da kika mun na yafe miki. Matarka duk abin da ta ba zaune da ita kawai yau ɗin nan da an tashi yanzu mun yi addu'a koma gida ka ce zo ki zauna, ka ce hajiya duk abin da kika mun daga shekara kaza zuwa yau zuwa yanzu na yafe miki, ba na riƙe ki da komai. Ka yafe kowaye, ka yafe mar kawai, ka zama mai yafiya a rayuwa. Ka ce ka yafe, kana faɗa sai Allah ce kai ma na yafe maka. Kana zuwa yanzu ɗauki waya ka buga wanda kake bin sa bashin miliyan 100 nan. Buga mar waya yanzu nan. In bai ɗau wayar ba saboda tsoro, yi mar text. Ka san me wanda kake bi miliyan 100 in ka buga waya ba zai ɗaga ba da wuri. Buga mar, in bai ɗaga ba yi text ka tura mar, ko voice ka yi ka tura a WhatsApp ɗin shi, ka ce kar ka damu kiran da na ma daman wannan miliyan 100 da nake bin ka na yafe maka ita.
Gaske.
Kobo ɗaya bana bin ka, na yafe ma, na gaya wa iyalai na bana bin ka, rubutun da ne ma yanzu na goge na ƙona takardar. Idfa billati hiya ahsan.
Gaske.
Haka ake so yafiya a tsakani.
Allah.
Ɗabi'a ce ta manzon Allah.
Gaske.
As-sayyi'a sai ka danne mummunar da ita. Allah ya ce nahnu a'lamu, mu ne mafiya sani bima yasifun, da abin da suke siffantawa, yukazzibun, suke ƙarya da shi, wa yaquluna, suna faɗa ɗina. Allah ya ce duka mun sani, wa nujazihim alayhi, za mu sakanta musu akai. A lahira fa akwai wani katon gini bene haka na aljanna. Allah zai sake shi a ringa gani haka, sai an zo masu bin mutane bashi.
Gaske.
Sai Allah ya dan haska musu, kamar wanda kake bi miliyan 100, miliyan 200 bai biya ka ba, kun tafi lahira. Wani mai miliyan 10, wani mai 100,000, wani mai ɗan 10,000, duk ba suna nan ba.
Gaske.
Sai Allah ya ce kai ga su duk an kawo su, kuma ka ce sun biya ka, ka yafe mana. Sai ce a kai Allah ya ba yafiya a duniya da ake biya, nan lahira ba yafiya, kawai karɓa min haƙƙina. In babu akwai zunubi a ɗebo a lafta musu, su yi wuta ne ita ba aljanna ta.
Gaske.
Allah ya ce ni dai adalin sarki ne, dole in maka haka. Amma da Allah ga wani ɗaki nan, ga wani gida nan, ɗan shiga ka kewaya sai ka dawo. Zai shiga gidan ya kewaya ya ga ni'imomi marasa iyaka, ya ga matan hurul in ne, ya ga gini ne ga sunan dai ba da yi misali. Idan ya dawo sai Allah ya ce ka gano? Sai ce na gano ya Allah.
Na.
To ya ka gani? Sai ce ai ba zai misaltu ba.
Gaske.
Sai ce to ka san ko na waye? Sai ce ban sani ba Allah. Sai ce na tanade shi ne kawai don wanda za su yafe waɗanda suke bi bashi bashi su. Kana yafewa kawai yanzu zaka wuce. Sai ce Allah duk na yafe muku. Sai ce duk na yafe muku kawai. Sai Allah ce ka yafe? Eh. Ce to je ka kuma gidan kai kuma naka ne. Sai can ma ɗaga hannu, Allah ni ma na yafe. Can ma Allah ni ma na yafe. Duka sai a haɗo su. Da an haɗo su sun yafe ƴan uwansu, sai Allah ce to ga gidajen na barjak, kowa ya shiga aljanna, akwai irinsu a cikin aljanna ta shi.
وإن كان ذو عسرة فنظرة إلى ميسرة وأن تصدقوا خير لكم إن كنتم تعلمون.
To kaji Qur'ani sai ya ce wa in kana zu usratin, wai wanda kake bi bashi in ba tsatse ne bashi da abun biya, fa naziratun ila maisura, a dan daga mar kafa lokacin da zai samu. Sai Allah ya ce wa an tasaddaqu, kai da za ku yafe ma, khairul lakum in kuntum ta'lamun, da kun san abin da zan muku yi, Allah ya ce da kun yafe ma da yafi alheri. Saboda haka waɗanda suke bi bashi da Allah su yafe waɗanda ake bi domin a samu ɗan sararawa. Yanzu wani yau in ka ce ka yafe, wallahi ji zai kamar ka biya masa umara da hajji. Bashi mugun abu ne, yana hana bacci, yana hana nutsuwa. Allah ka yara mana ya rabbal alamin. Za mu ajiye a nan, in Allah ya kai mu gobe sai mu ɗora daga inda muka tashi insha Allah. Abinda muka fassara daidai Allah ya ba mu ladan mu duka, na kuskure ko tuntuɓan harshe gazawar mu ne, Allah ka yafe mana ya rabbal alamin. Sadaqallahu alazim.
A mai tambaya ta farko Ya ce malam, suna tambaya ne game da 'yar uwarsu.
Na.
Suna tare ita da mijinta, to kuma sai ta.